Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Mai Maganin Mata kashi na 14. A shirinmu da ya gabata mun tsaya a inda babban yaron Hunef, wato Usman, ya ce ai zuwa zami mu ce muna buƙatar kati na 100,000, oganmu yana nema. Amma idan ta saro ta zo da kanta ta kawo maka. Sai mu bata adres da namban wayarka ku yi magana. Murmushi ya yi cikin isa da izza, yana wani juyawa a kujera. Sanye cikin haɗaɗɗun ƙananan kaya, yana riƙe da biro a hannunsa. Ya ce, "Good idea, a je a yi hakan. Ina son ganin ta gobe." A nan muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. An gama sa, cewar Usman. Suka fita suna jin daɗi, yau sun sha kuɗaɗe, duk da cewar yana musu kyauta koyaushe bayan albashinsu, amma na yau ya fi na kullum. Nan take suka koma Suleja, lokacin Kairat tana cin abinci a rumfar Ladi. Usman ya ƙarasa har gabanta inda suke zaune tare da Ladi. Kairat ta ga wanda ya mata ciniki yau, ta washe baki ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya," tare da gaisar da Ladi, sannan ya ce, "Ogana ne yake buƙatar kati na 100,000 idan har za ku siyar masa." Da sauri Kairat ta ce, "Me?" Ya ce, "Kati na 100,000, kin ga idan kika saro sai ki siyar masa ki samu riba. Ɗazu na siyi katinki na ji daɗi, shi yasa na kawo miki hanyar ƙaruwa." Kairat ta ce, "100,000 fa ka ce." Ladi ta ce, "To yaro, siyarwa shi ma zai yi?" Usman ya ce, "A waya zai saka, ko kuɗin sun yi kaɗan a ƙara 200,000." Kairat ta ce, "Sun yi yawa, sai gobe idan na siyo. Ta ya za ka karɓa to?" Namba ya bata, ya ce, "Gashi namba ogana ce, ki nemi namba sai ya baki adres ki kai masa." Kairat ta ji kuɗi, bata ji tsoron komai ba, ta karɓi namba sannan ta ba su tata namba ɗin suka tafi. Ladi murna take yi ta ce, "Bari an jima na je banki na ciro kuɗi, gobe da wuri za mu je mu saro katin sai a kai masa." Washe gari kuwa 11 na safe Kairat ta kira nambar Hunef, wanda tuni yaransa sun ba shi nambar Kairat ya yi saving. Yana ofis ya ga kiranta, sai da ya yi murmushi sannan ya ɗaga ba tare da ya ce komai ba. Ta ce, "Hello, good day sir. Me siyar da kati ce? Katin ko a maka transfer kawai a waya?" Murya ya canja ya ce, "No, haka nake son sa a takarda, yan wanke a kawo min inda nake." Kairat ta ce, "To sai ka tura min adres naka." "Alright," ya furta tare da datse kiran. Kairat ta ce, "Wannan wani irin mutum ne da baya jin kuɗi?" Ta ba wa kanta amsa da maybe wani shugaba ne a ƙasar nan. Sanye take cikin doguwar riga red and golden da ɗan hijab ɗinta mai hannu madaidaici. Ta yi wa Ladi sallama ta shiga taxi tana bin adres ɗin ofis ɗinsa da ya bata har ta je katafaren building ɗinsa da ke Asokoro. Ta kira shi a waya, "Gana a ofis ɗin naka." Ya ce, "Ki shigo, ga yaro na zai miki iso." "Ok," ta ce, ta kashe wayar ta shiga, sai kuma ga Usman ya fito da fara ya ce, "Hajiya mai kati, biyo ni a baya." Kairat ta yi murmushi ta bi shi suka shiga lifta, sai ga su a bakin ofis ɗin Hunaif. Knocking Usman ya daga ciki suka ji ya ce, "Come in." Usman yana buɗe ofis ɗin wani ƙamshi da sanyi ya daki Kairat, ta limshe ido tana kallon katafaren ofis ɗin. Kayan alatu da gani kasan 'yan gayu ne. Sanye Hunaf yake cikin farar shadda ƙal, ta sha ɗinki mai azabar kyau na 'yan zamani, sheƙi da ƙyalli kawai yake, ya ƙara wani masifar kyau. Juyowa ya lokacin tuni Usman ya fita, Kairat kawai ta ga ashe Hunef ne. Haushinsa take ji, baya tunawa da ita, ya yaudare ta. Yanzu kuma me yake shirin yi mata? Fuska ta haɗe ta miƙa masa katin da yawa a wata 'yar jaka. Kallon ta yana mamaki, to wannan a ina ta san shi ne? "Ga katinka, karɓa zan tafi ne," ta furta da shagwaba. Murmushi yayi tare da kallon katin ya ce, "Ki je da shi kawai." Kairat ta kalle shi, "Ban gane ba. Dama rannan ina jin haushinka ka fasa min foda mai tsada. Yanzu ka sa na kawo maka kati baka biya kuɗin ba. Kuɗin fodan nawa ne?" Ya furta tare da miƙewa tsaye ya matso kusa da ita. Tana turo baki ta ce, "2,000 ce ehe." Nan take ya zaro mata 5K. Kairat mamaki ya kama ta, baya jin kashe kuɗi. Dama ta san shi tuntuni. Katin ta miƙa masa ya ce, "Ki je ki bayar kyauta ko ki siyar ko ki zubar, duk abin da kike so ki da su." Kairat ranta ya ɓaci. Ya sa ta wahala a banza a wofi. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Amma ka sa ni wahala, na zo har cikin gari." A fusace ta fita ta bar ofis ɗin tana goge ƙwallarta. Wani son Hunef ya ƙara taso mata. A ce wai baya iya ko nuna alamar ya san ta ma. Hunef kam ya ce, "To fishin me take yi?"
Baki ya taɓe ya ci gaba da aikinsa. Kairat kuma tana komawa gida ta sanarwa Ladi me ya faru, ta cire 20,000 ɗinta, kuɗin mota da na fauda, ta ba wa Ladi 100,000ta. Sannan suka siyar da katin su riba biyu. Ladi ta ji daɗin wannan harka. Tun da Kairat ta bar ofis ɗin Hunef ya kasa komai sai tunaninta. Yanda ta ɓata rai tana masa masifa da shagwaɓa, har murmushi yake shi kaɗai. Haka da ya koma gida ma Ummi ta ga canji, yau yana farin ciki, ta ji daɗin hakan domin ta daɗe bata ga murmushin ɗanta ba. Ta tambaye shi me ya faru, ya ƙi sanar mata, ya ce ba komai kawai. Washe gari da ya tashi daga bacci kawai sai ya sake tuna Kairat, kaf abin da ya faru da shi jiya tare da Kairat. Ya tuna amma baya tuna na komai sai na Kairat. Haka ya je wurin dokto ya sanar masa, likitan ya sake gwaje-gwaje ya ce yarinyar nan za ta taimaka ƙwarai wajen dawowar memorinka. Tunda Zainab ta ji Kairat ta ce su Talatu sun kusa tashi zuwa ƙasa mai tsarki, kullum ta damu Kairat da waya yaushe za su tashi. Kairat ita kanta ta ji Zainab ta dame ta, kawai sai yau tana ganin kiran Zainab ta ce su Talatu su shirya su tafi airport, yau jirgin su zai tashi. Talatu ta gigice ta shiga makwabta ta ce jama'a a yafi juna, mu Allah ya kawo tashinmu. Abin da kuka yi min na yafe muku, kuma ku yafe mu. Su Rahina ta har da kuka za a rabu da iyaye. Talata an nemo taxi sun shirya da jakarsu, kawu ya fashe da kuka ya riƙe hannun Rihanatu ya ce to Rihanatu, ko mu dawo a raye ko ba mu dawo ba, ku riƙe zumunci, ku ƙaunaci junanku. Talatu tana goge hawaye ya ce ke Zainab ki rungumi ƙannanku kafin mu dawo. Bayan sun yi sallama da juna suka wuce airport. Bayan sun je airport sai Talatu ta kira Kairat ta sanar mata. Kairat tana dariya ta ce yanzu za a zo a ɗauke ku, za a kai ku wurin sikirinin. Aiko sai ga wani mutum mai gwab ya zo duk cikin aikin Kairat ne. Ya ce ku ne Talatu da kawu? Da sauri Talatu ta ce eh mu ne. Ya ce ku shigo mota mu tafi, in ji Kairat. Sai da Talatu ta shigar da kawu sannan ita ma ta shiga motar suka tafi. Kawai bawan Allah ya miƙe hanyar Nijar, gudu yake tsalawa tun su Talatu suna tunanin an kusa zuwa suka ji shiru. Kawu ya ce kai yaro ko makan za mu a mota, ai sai haka. Wannan irin nisa haka? Direba ya yi banza da su, gudu yake sheƙawa kawai har suka isa Katsina, suka wuce Katsina State suka ɗauki hanyar Nijar. Sai da suka yi tafiyar 5 hours lokacin sun shiga ƙauyukan Nijar can yankin Sahara. Ba gida gaba ba gida baya sai tarin Sahara da rana ƙwal, ba ko ruwa kusa, babu bishiyu ko wani koren ganye. Talatu ta fashe da kuka, kawu ya ce lafiya ina miki? Talatu tana kuka ta ce bangon duniya ya kawo mu. Malam ka taimake mu. Cikin dajin ya gangara sannan ya fito ya ƙwace wayar Talatu da kawu ya jefar musu da jakarsu ya ce ku fice min daga mota. Bayan sun fita ya ja motarsa ya yi tafiyarsa ya bar Talatu da kawu makaho a wajen. Talatu ta ce ya zami? Kawu ya ce kwaɗayi mabuɗin wahala, yi min jagora mu tafi ko za mu ga wani ƙauye sai mu je a samu hanya mu koma Najeriya. Talatu ta fara tsinewa Kairat, kawu ya ce wannan yarinya Allah wadaran halinta. Wallahi idan muka koma gida sai na sa soja ya harbe ta. Talatu ta ja hannun kawu suka ƙara nausawa cikin dajin Sahara suna tafiya yunwa da ƙishirwa kamar za su mutu. Talatu ta rushe da kuka, kawu kam ya rasa abin cewa ta kansa yake yi kawai. Kairat kuwa ta ce na yi maganinku, Talatu kafin ku dawo sai kun yi nadamar halayenku. Hunef ya gaji da tunanin Kairat, kawai ya umarci Usman da ya binciko masa gidan da Kairat take, sannan wani time suke komawa gida bayan sun gama sana'arsu. Usman ya sanar masa da adres ɗin gidan sannan ya ce sai 5 na yamma suke komawa gida. Ba tare da Hunef ya nemi direba ba, da kansa yake driving ya tafi gidansu Kairat ƙarfe 7 na dare. So yake ya san ta ya ta san shi sannan me yasa in dai sun haɗu sai ya tuna da ita da safe. Baya tuna kowa sai ita, me yasa memory ɗinsa yake tuna Kairat kaɗai. Lokacin Kairat ta fito siyan Maltina a wani kanti. Ta tafi gida wani ɗan wiwi mara mutunci ya tare Kairat a hanya ya ce ke mara kunya. Ke wato kin fi ƙarfin kowa akan an ce ana son ki har wani shan ƙamshi kike mana, ke wai dan kina da kyau ko har da wani siyo Maltina guda biyu za ki sha. Ke ba ma'aikaciyar gwamnati ba, ba komai ba, ke ba 'yar kowan kowa ba, har da wani za ki sha Maltina. Karuwar banza, ai duk mun san irin ku sumi-sumi a hijab. Shekeke Kairat ta kalle shi, ita dariya ma ya bata, wai maltinar ma da za ta sha bakin ciki yake mata. Ta ce, to ba na son ka ko dole ne? Duk mazan duniya na rasa wa zan so sai irin kaɗan wiwi.
Kuma ni ba karuwa ba ce, kai ne babban karuwe, tunda ni karuwa ce, kai kuma fa karuwe ne? Hannu ya ɗaga da niyyar zabgawa Kairat mari, sai ko wani zuƙeƙen hannu mai laushi ya riƙe hannun ɗan wiwi wanda ake kiransa da Mai Dawa. Kairat ganin Hunef ne sai ta fara kuri, ai da ka ƙyale shi ya taɓa fuskata, ya taɓo wa kansa bala'i da jarabar duniya. Da ka bar shi ya jawa kansa barin Suleja ba tare da ya shirya ba. Da yatsa ta nuna Mai Dawa ta ce, ka kiyaye ni, na fi ƙarfin wanda ya fi kama, ba a ja da ni. Baki Hunef ya bige mata, ta yi sauri ta rufe bakinta, ta tsuguna a ƙasa tana ‘yar ƙara, ta ji zafi. Kuɗi ya zaro wanda bai san ko nawa ba ne ya miƙa wa Mai Dawa. Mai Dawa ya samu kuɗin wiwi ya dinga murna yana sai oga, Allah ya bar mana oga. Wannan ƙanwarka ce? Hunef ya ce eh, shi kenan na ƙyale ta, amma a yi mata faɗa, ba ta da kunya, zan iya take mata wuya wata rana. Kairat da sauri ta ɗago kanta ta ce ka take mana. Kafin ta rufe baki Hunef ya rankwashe ta. Ƙara ta saki da salon muryar shagwaba ta ce, wai me ne maka ne? Wai me na maka ne? Ka daina takura mu. Me ya kawo ka gidanmu? Me ya kawo ka gidanmu? Ka daina bina. Hawaye ne ya zubo mata da tunanin irin son da take wa Hunef. Fuskar ta ya leƙa, ta matsa baya tana ɓoyewa don kar ya gani kuka take. Ta ce a'a, ni ba kuka nake ba. Akan me zan yi kuka? Tana magana tana goge hawaye. Murmushi ya yi kawai ya ce a ina kika sanni? Ya aka yi kika sanni? Menene a tsakaninmu da? Takaici ya kama Kairat, yana raina mata hankali. Duk yanda ya santa ya nuna wani bai santa ba, bai taɓa ganin ta ba. Sai kuma Hunef ya kasa faɗa mata accident ɗin da ya yi. Ita kuma bata sani ba, ganin yana raina mata hankali kawai sai ta ɗauki ledarta ta yi gaba. Yana binta a baya suna tafiya har cikin gidansu. Ladi ta ga mutum kawai a gidanta, a mutunce suka gaisa, ta ce malam lafiya? Hunef ya ce wurin ‘yarki na zo, ta ki tsayawa ta saurare ni. Ladi ganin mai kuɗi haka ta ce Kairat je ki mana ki saurare shi. Maltinar ta ajiye ta fito a fusace ta buɗe masa ƙofa. Malam fitar mana daga gida. Ganin yadda yarinya ƙarama take raina masa hankali sai ya fita kawai. Kairat ta rufe ƙofa sannan ta zauna tana hawayen son Hunef. Sai da ta gaji sannan ta shiga ciki ta kwanta bacci ya kwashe ta. Hunef kuwa bai sanya aka yi ba, idan ya ga Kairat sai ya yi ta faman tunaninta, sannan yana jin nishaɗi da farin ciki a zuciyarsa. Haka washe gari ma gidan su Kairat da ya je, yana tashi a bacci ya tuna memory nasa ya ajiye masa. Kairat kam harkar gabanta take, yau ma sai ga wayarta ya kira cewar ta kawo masa kati na 100,000 zai siya. Ya tura mata adres na guest house nasa, yana son ganin faɗanta da masifarta tare da saurin fushinta. Kairat kuma Ladi ta faɗawa antikin juwai a sake kai masa kati, wanda ya siyi katin rannan. Ladi ta washe baki ta ce wanda ya biyo ki gida jiya zaki ci. Mu ina ruwanmu tun da riba muke ci. Ai shi ya ga duhu, maza je ki saro kai masa. Idan bai karɓa ba ya biya kuɗin mu siyar da abinmu, riba biyu kenan. Sanin Hunef ne mutumin kirki ne, sai Kairat ta siyo kati. Sai Kairat ta siyo kati ba ko kwalliya ta tafi inda ya ce ta je guest house nasa. Gida ne na alfarma, wani mai gadi ya yo mata iso har ciki. Tana kallon yadda gidan ya tsaro, a falo yake daga shi sai tirikwata da riga t-shirt mai azabar kyau. Remote ne a hannunsa, ga magazin yana karantawa. Ya harɗa ƙafa ɗaya kan ɗaya, ga wata ƙatuwar TV plasma a jikin bango yana kallon wani American film. Kamshi da sanyi ne kawai ke tashi ta ko'ina. Juice da ke glass cup ya ɗauka tare da kurɓa yana kallon Kairat ɗaiɗai. Tana tsaye a kansa daga shi sai ita. Katin ta miƙa masa a wata 'yar wallet ta ce gashi, ya ce okay, yana kallon ta ƙasa-ƙasa yana so ya gano ina ta san shi. Sai ya ce ba zan biya ba sai kin gyara min falon nan. Ɗan ƙaramin bakinta ta turo ta ce ba abin da ya kawo ni ba kenan, ka bani kuɗi na zan tafi. Za ki kwana a nan ashe matuƙar baki min abin da na sa ki ba. Harara Kairat ta watsa masa, ya yi murmushi kaɗan. Ta juya a shagwaɓe tana tafiya irin ta sangartattun nan. Ya nuna mata inda kayan aiki suke, tsintsiya, mofa da sauransu. Kairat aiki ya sa ta cire hijab, t-shirt ce a jikinta fara. Ta kama ta dab, ba ta da wani kauri rigar, sai siket ɗin atamfa, sai ɗan kwali a kanta baƙi ƙarami ta ɗaura. Hijab kuma yana saman kujera ana ta aiki. Duk ta gaji, bra ɗinta ta goce ta koma cikinta. Shi kuma ƙirjin gashi nan ana kallo komai hannun ful ɗinta. Abu ɗagwas-ɗagwas. Hunef ya miƙe zai shiga kicin. Ta yi sauri ta tare shi ta ce na gama, ni ka bani kuɗina na tafi.
Juyowa ya kalle ta karab, idansa ya kai kan ƙirjinta. Gabansa ya faɗi, yarinya da abubuwa haka. Ganin bura ɗinta ta koma cikinta, abin ya bashi dariya. Ya daure da ƙyar, baya so kuma ya ce ta gyara, ta ji kunya ko ta fassara shi. Kairat ta ƙara matsowa tana gyara tsayuwarta, ta ce, "Don Allah zan tafi." Ƙirjinta ya ƙura wa ido kaɗan ya ɗauke kai. Ya ce, "Ga ƙwaro nan a cikinki." Da sauri ta kalli cikinta da ƙirjinta. Ƙara ta ƙwalla tare da durƙushewa a ƙasa ta ƙanƙame jikinta. Kunya ta kama ta ganin yadda ta yi ta bashi dariya, ya dinga dariya da ƙyar ya danne wata. Ya juya bayansa ya ce, "Gyara to." Da sauri ta miƙe ta gyara kanta. Ta jawo hijab ɗinta ta sa, sannan ya juyo tare da bata kuɗinta da katinta, ta yi tafiyarta da sauri, ga kunya ya kalle mata ƙirji. Har ta yi nisa ta ji muryarsa ya ce, "Ɗan tsaya." Ashe yana biyo ta a baya, sai da ta tsaya ba tare da ta juyo ba ya ce, "Please, a ina kika sani?" Wani baƙin ciki ya ƙara rufe Kairat, wai don rainin wayo ita zai ce bai gane ba. Mutumin da ya ce zai aure ta ya ma raina mata hankali. Hunef har ya yi tunanin faɗa mata rashin lafiyar da ke damunsa, sai kuma ya fasa, ya ji ba zai iya faɗa mata ba, sirrinsa ne. Yana tsaye ya ga ta yi tafiyarta a fusace, bata ko saurare shi ba. Masu sauraro, za mu dakata a nan a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku mai suna Mai Maganin Mata, wanda Zahra Mahmud Sirbajo ta wallafa. Har kullum Awwal Asa ni ke karanta muku a wannan tashar tamu mai suna Asa 360 Media.